Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. A yau bahasin mu zai bayani ne kan hukunce-hukuncen mamaci a ci gaban da muke na bahasin fikihu, wanda za mu kawo muku su kamar haka. Na farko, idan mutum zai rasu ba a san a bashi shi kadai, ana son a fuskantar da shi zuwa alƙibla. Ya ake fuskantar da shi zuwa alƙibla? A kwantar da shi yana fuskarsa tana kallon alƙibla, ta yadda da za a tayar da shi zaune da zai zama yana kallon alƙibla. Ba bambanci, hatta da yaro haka za a yi masa. Na biyu, a ringa gaya masa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na uku, a ajiye shi wajen da yake sallah. Idan yana da waje na musamman da yake sallah, ajiye shi. Matsala ta gaba shine idan ya riga ya rasu sai a rufe masa idanunsa, a rufe bakinsa. Wani lokaci yakan zama bakinsa a buɗe, idansa a buɗe, sai a rufe masa idansa, a rufe masa bakinsa, a miƙar da hannayensa a jikinsa, a miƙar da ƙafafuwarsa, a rufe shi da wani ƙyalle da wani tufafi, a sanya fitila a wajensa idan da daddare ne, a kuma sanar da muminai domin su halarci jana'izarsa. Ana so a ringa karanta suratu Yasin da suratu Safat yayin da ya zamanto yana neman fitar rai, domin a samu sauƙin fitar ransa. Wannan duk yana ciki abubuwa masu yawa da muka kawo a yanzu haka duk a cikin wannan bayani da ya kamata a yi wa wanda ya zo rasuwa. Sannan kuma har ila yau ba a son barin wanda ya rasu shi kadai. Ana son ya zamanto akwai mutum ko da ɗaya ne a tare da shi, amma banda wacce take da janaba ko mai nifasi ko mai janaba ko mai haida, su ba a san su zamanto suna kusa da shi. Idan ya rasu wajibi ne a wanke shi. Wannan wajibi ne akan dukkan musulmi. Idan wasu daga cikinsu suka yi sun ɗauke saura, a wanke shi, a yi masa likafani, a yi masa sallah, a binne shi a makabartar musulmi, a wajen da kuma aka san ba zai tozarta ba, ta yadda kada ya zamanto hanya ce da za a yi ruwa, ruwa ya tafi da kabarin. Wajibi ne wanke dukkan musulmi matacce ba bambanci, sai dai wanda aka yi hukunci da kafircinsa, wannan ba a yi hukunci da wajabcin wanke shi, wato wanda kafirci ana nufin kafirci wanda ba musulmi ba. Yawwa, shine ake nufi da kafirci anan, domin kafirci tana da ma'ana daban-daban kamar yadda muka sha faɗa. Wanke mamaci wajibi ne kifa'i kamar yadda muka faɗa. Idan wasu suka yi, wasu sun ɗauke wa saura. Kuma lallai ne ya zamanto wanda zai wanke mamaci ɗin ya zamanto namiji in namiji ne, da zama mace in mace ce idan zai yi. Sai dai yaro shi wannan idan yaron da bai wuce shekara 3 ba ne ba bambanci, maza su yi masa ko mata ne. Haka nan ma miji da mata su suka fi cancanta da juna. Miji shi ya fi cancanta ya wanke matarsa, mace ta fi cancanta ta wanke mijinta. Daga nan in ba su ba to sai na kusa-kusa bisa haramci. Yauwa, amma idan dai ajanabi ne to namiji shi zai wanke namiji, mace shi zai ita za ta wanke mace. Kamar malamin unguwa da aka san shi ya iya wankan mamaci, to in za a kira shi idan mace ba za ta iya wa miji ba, idan sai a kira miji. Idan kuma malama ce ta unguwa, ita ma ita za a kira ta wanke mamaci mace. Haka haka nan dai kada a kira malami namiji, sai dai malama mace ko mijinta, sai dai idan ya zama ta larura ce ba a samu kowanne daga ciki ba, to wannan sai ya mata wanka, sai a kira malami mata wanka ta bayan tufafi. Yanda ake wanke mamaci shine duk za a kawar da duk wata cuta daga jikinsa, sannan sai a wanke shi da ruwan magarya kamar yadda ake wankan janaba, sannan a wanke shi da ruwan kafur kamar yadda ake wankan janaba, sannan a wanke shi da ruwa wanda muka sani, ruwan da ake sha, shi ma kamar yadda ake wankan janaba. Wato wanke kansa da wuyansa, sai ɓangaren damansa, sai ɓangaren hagunsa. Idan babu sidir sai a wanke da ruwa maimakon ta. Idan babu kafur shi ma sai a wanke da ruwa maimakon sa.
Bayan an gama wannan wanka shikenan mamaci ya tsarkaka, sai a sa masa likafani. Su ma likafani tufafi uku ne. Akwai zani wanda za a ɗora tsakanin cibiyarsa zuwa gwiwarsa, akwai riga da za a sa masa ta kai har zuwa korinsa, sannan kuma sai zani babban mayafi ko babban zani da za a sa a ɗaure shi da shi gaba ɗayan jikinsa a ɗaure. Wannan shine abin da suke haɗa likafani. Wani wannan ƙari akan wannan wani abu ne daban, amma wannan shine asalin likafani, ya isa in an samu wannan. Idan an ƙara sama da haka ba komai. To amma likafanin nan yana da sharuɗan shi ma. Kada mutum kowane likafani a sa masa shi. Dole ne likafanin ya zamanto mai tsarki, dole ya zamanto na halal. Ba zai ba a sa masa likafanin ƙwace ko wanda aka saya da kuɗin haram. Dole kada ya kasance daga alharir tsantsa, har ma mace ita ma haka ne. Da domin wani hukuncin za mu ga ya shafi namiji ne alharir. Sun yi alharir, namiji yana isa, mace tana isa alharir, amma namiji ba isa alharir. Zinari da azurfa mace tana isa, namiji ba isa. To a nan za mu ga duk wannan irin wannan hukunce-hukunce na masu riba a cewa su zama su ne kuma za su bi har bayan rasuwa. Bayan rasuwa sun daidaita. Kamar yadda ba za a sa namiji likafanin alharir ba, haka ma mace ba za a sa mata likafani na alharir ba. Kuma ba a so ya kasance wanda aka yi da gashin dabbobi da sauransu. Ana so ya zamanto ko fatar dabbobi wanda ba a cin namansu, ana so ya zamanto auduga ne, shine fi kowanne. Idan likafani ya yi najasa, dole ne a tsarkake shi ko kuma a canja shi, sannan a sanya shi cikin kabari. Sai dai ya zamanto ta yadda najasa din ba za ta yi ba a iya rufe shi, dole sai da najasa din. Kamar misali a ce ya yi kwana da kwanaki najasa tana ɗiga daga jikinsa na jini kuma tana lalata kafanin, kuma ba yadda za a yi a iya tsayar da wannan jini ta yadda ya zamanto wani abu ne da yake kwarara. To wannan kuma ya wuce tunanin mutane gaskiya, saboda wanda ya rasu ya kamata a ce jininsa yana iya tsayawa. To a nan sai a lulluɓe shi a sanya shi cikin kabari da jininsa wanda yake yana zuba. Saboda haka wannan shine ake cewa likafani. Kafin a sa mishi likafani, ana so a yi wani ɗan tittiki, wani ɗan jiko na wani ɗan kwaɓaɓɓen abu na kafur da kuma abin nan in zai yiwu. Wannan kafur ɗin ana sa shi a wajen da yake sujada guda bakwai, gaɓoɓinsa guda bakwai, wato goshi da ƙashi da goshi da gwiwoyi da ɗan yatsun ƙafa da tafukan hannaye, wato bakwai kenan. Ana so a yi wani abu na kafur a sanya masa shi a nan. To bayan nan sai sallah, a yi masa sallah. Sallah ake masa sallah. Sallah a ga mamaci wajibi ce, kowa ya sani. Kuma sallah ga mamaci tana nufin shine wato wani umarni wanda yake ya hau kan dukkan musulmi. Idan wasu musulmi ba su yi ba, wasu suka yi, sun ɗauke wa saura. Kuma ana yi wa sallah ga kowa, hatta da yaro. Matukar ya kai shekara 6 dole a yi masa sallah. Yaron da ya kai shekara 6 ne masa sallah. Kuma to waye zai wa sallah ga mamaci? Dole ya zamanto mumini, shine kawai sharaɗin. Mazahib guda huɗu yawanci suna cewa a sai an yi arwala, an yi tsarki. Amma mazhab albaiti na cewa sallah ga mamaci ba ta da sharaɗin arwala. Yauwa, ko da mutum ba shi da arwala zai iya tsayawa yi sallah ga mamaci, daidai take da addu'a. Ɗaya kenan. Saboda haka sallah ga mamaci ba ta da sharaɗin, sunanta sallah, ma'anarta ta luga ce ta bita, wato sallah da aka fi sani sunayen sallah. A yawa babu sharɗi na tsarki, babu sharɗi na fuskanta alƙibla, sorry, babu sharɗi na balaga, amma akwai sharɗi na fuskantar alƙibla, akwai sharɗi na abin da ya shafi imani. Yauwa, saboda haka wanda ba musulmi ba shi ba zai zo yi sallah ga mamaci ba. Nam zai iya mishi addu'a, amma ba zai zo ya tsaya a matsayin ya sallah ga mamaci ba ta kansa. Idan aka yi sallah ɗaya ga mamata daban-daban ta wadatar. A ce ga mamata an ajiye su, an jera su a yi sallah A yi addu'a a gare su. Sannan kuma a mazhab albait kabbara biyar ce, amma mazhab sunna suna cewa kabbara huɗu ne. Kabbara biyar ɗin nan, idan an yi kabbara na farko za a yi kalmar shahadatain, kabbara ta biyu za a yi salati ga annabi da alayensa, kabbara ta uku za a yi addu'a ga muminai maza da mata dukkansu, kabbara ta huɗu za a yi wa addu'a mamaci, za a yi mamaci addu'a. Yana yin kabbara ta biyar ita ce sallama. Da ya ce Allahu akbar sai su juya. Ba ta da ma'ana assalamu alaikum kamar salloli, addu'a ce kawai. Kuma mustahabbi ne a jam'i. Na'am, kowa zai iya zuwa yi masa sallah, amma mustahabbi ne a jam'i. Akwai kuma zikirori da addu'o'i da suka zo game da sallar mamaci. To akwai wani matsala dangane da abin da aka sharanta wa sallah ga mamaci. Abubuwan da aka sharanta sallah ga mamaci su ne a niyya. Niyya ya zama ta niyyar yi masa addu'a ne, wato yi masa sallah ne. Ayyana mamaci, namiji ne ko mace, fuskanta alƙibla da tsayuwa. Wayannan abubuwa guda huɗu muhimmi ne sosai. Sannan kuma a sanya shi yana kan abin ɗinsa, wato yana gingine a kansa, ma'ana yana kwance akan bayansa, ta yadda damansa za ta zamanto, kansa zai zamanto a daman mai sallah, damansa kansa ya zamanto a daman mai sallah, kafafunsa suna hagun mai sallah. Kada ya zamanto akwai wani garu tsakanin mai sallah da gawa, wannan ma sharaɗi ne. Sannan kuma kada ɗaya sama ɗaya ƙasa. Misali a ce yana cikin kwari daidai ƙirjinsa, gawar tana gabansa, ko gawar tana cikin rami shi kuma yana tsaye a sama, ba zai ba, dole tana tsaye a sarari, shi ma masu yin sallah suna a sarari. Haka ake yin gawa. Insha Allahu ba za mu tsawaita ba, za mu dakata haka nan sai lokaci za mu ci gaba da bayani kan hukunce-hukuncen mamaci. Da wannan ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai an jima.